Duk da ana cewa shari'a saɓanin hankali, to amma wannan shari'ar a nan sai mu ga ta yi daidai, domin ku tauna tsakuwa aka yi dan aya ta ji tsoro, domin masu shirin yin satar bijimai su ma su shiga taitayinsu. Wata kotun majistire ta bayar da belin wasu 'yan uwan juna akan kuɗi naira 40,000 40,000 kowannensu bayan gurfanar da su da aka yi akan satar kaji guda uku da kwale manya-manya. Ɗan sanda mai shigar da ƙara ASP Celeb Leremo ya shaida wa kotun da take zamanta Ado Ekiti cewa a ranar 4 ga watan Nuwamba ne da misalin ƙarfe 2 na rana tsaka waɗanda ake tuhuma suka sace kajin guda uku mallakin Akogun Yemisi. Lauyan waɗanda ake ƙara, Barista Benga Aribi, ya buƙaci kotun da ta bayar da belin nasu. Alƙalin kotun Saka Afunso ya bayar da belin kowannensu akan kuɗi naira 40,000 da gabatar da mutum ɗaya da zai tsaya masa, sannan ya ɗage sauraron ƙarar. Lauyan ya nuna damuwarsa akan wannan hukunci da aka yi, amma mai shari'ar ya ce ya yi hukuncin ne ba domin su ba, domin idan har aka sake aka ci gaba da ɗaure su akan yadda aka zartar da hukunci irin na da na cewa su ba da naira 10 ko su biya 'yan wasu ƙarafunan kuɗaɗe, to fa abin ba zai yi haifarwa da ƙasar da jihar ɗa mai ido ba. Gwara dai a yi musu ɗauri na sosai, a ɗaure su shekara uku uku, ko kuma kowanne ya ba da naira 40,000 40,000, kaga kuɗin jogon kaji kenan, dan shi ma ya san cewa sata fa ba abu bace mai daɗi ba. Tuni dai waɗanda aka yanke wannan hukunci suka fara miƙa waɗannan kuɗi domin a sake su. Kaga dai da sun riƙe kuɗinsu a naira 40,000 40,000, kowa zai ci kaji da ƙwale masu tarin yawa ya more, amma sai gashi ya buge da cin fiffiken 40,000 ko kuma ya je ya sha gabza ta shekaru da dama. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu a duk lokacin da ta yunƙuro take so mu aikata abin barna. Allahumma amin.